Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na 15. Cikin ɓacin rai ta tako inda su Widad suke ta ce, "Daddy, wace ce wannan?" Tana nuna Widad. A rikice ya ɗago yana duban wacce ta yi maganar, cikin ɓacin rai ya ce, "Munira, ni kike wa tsawa?" Cikin ko kula da rashin isasshiyar tarbiyya ta ce, "Daddy, ni fa tambayar ka ne, wace 'yar iska ce wannan? Ko da gaske ka fara bin yaran mata sa'annin jikokinka da sunan au?" Bata ƙarasa ba ya sauke yatsunsa guda biyar akan kuncinta, yana wuci yana nuna ta, ya fara cewa, "Daman da gaske ne taɓarar da ake cewa Hajjan ta yi miki? Ban ga laifin Shirin ba dan ya ƙi auren mara tarbiyya irin ki ba. A cikin mutane ki dube ni ki faɗa wannan maganar, to bari ki ji. Kin ga wannan yarinyar, ki shirya zama da ita nan da wani ɗan lokaci a matsayin uwa a gare ki, sha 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 kawai." Duban su da yayi da suka yi mutuwar tsaye ce, "In kun gama ku zo mu tafi." Ba musu kowace ta bayansa ya biya kuɗi suka bar Munira a gurin tana rusa kuka. Wacce suke tare da ita ce ta kama hannunta suka fita. A mota tsakanin Uncle Doctor da Widad babu wanda ya ce ƙala har suka zo gidan su Khadija Abbas. Ƙawayensu duk suka fita, ita ma ta shirin fita, ya dakatar da ita. Dubansa ta yi ta ga duk ya canja, fuskar nan a tamke kamar bai taɓa dariya ba. Har tsorata ta yi, ko dan ta saba ganin sa shi cikin farin ciki ne oho. Duban ta yi da kyau ya sassauta fushinsa ya ce, "Aisha, ki yi haƙuri dan Allah, na san zaki ji ba daɗi, amma kar wannan ya canza miki ra'ayi a kaina. Zan ɗau mataki da ya dace a kanta domin kare ki da mutunci, kin ji baby na?" Sunkuyar da kai ta yi tana ɗan matsa yatsunta ta ce, "Ba komai uncle, ya wuce, amma wace ce ita ɗin?" Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Yarinya ta ce, ita kaɗai Allah ya bani a duniyar nan, ban san nan gaba ba." Ta yi murmushi, "Babu komai uncle," sai kuma ta yi shiru sannan ta sake cewa, "Amma kana ganin auren mu zai yiwu? Dan na kamar ban mata ba." Murmushin takaici ya ce, "Ni nake da ikon da zan zaɓi abin da ya yi min, don haka ni ne wanda zan zauna da ke ba wani ba. Ki cire Munira a tunaninki, dan ta saba shishigi a batun duk auren da zan yi. Amma wannan karan bata isa ba tun da har ta yi sake ke ce matar." Dariya ce ta subuce mata sannan suka yi sallama ta fito wajen su Khadija. Tana zuwa tarar da su a falon maman su Khadija sun yi jugun-jugun. Ta ce, "Lafiya?" Khadija ta ce, "Saraki ce suka ce mana wannan yarinya 'yar Uncle Dakta ce." Murmushi dai ta ce, "To sai me? Ni fa na ga miji, domin daman ni can uncle bai shiga raina ba sai yau." Duk suka waro ido suna kallon ta galala. Nafisa ta ce, "Me kika hango yau din a jikinsa ko a jikin 'yarsa?" Ta yi murmushi tana zama kana ta ce, "Kamar yadda kuka sani, na gama soyayya da kan yayana. Mami ta takuran akan maganar Sham. Shi kuma kishin masifa ya hana shi mu fuskanci juna. Don haka na fara karkata ga Uncle Dakta domin ya iya sarrafa mutum fiye da yadda kuke tunani. Yanzu kuma zan yi amfani da wannan damar na kuntata wannan shashashar 'yar tasa, don wani kallon wulakanci take min, sai na nuna mata ubanta a tafin hannuna yake. Kuma zan nuna mata bambancin mata da 'ya, don na ga kanta na rawa." Nafisa ta girgiza kai tare da cewa, "A'a Dad, ita fa wannan ba mace ce kamar kowa ba. Ba ta da mutunci, ta san kusfa kusfa na tantiranci duk da ana zargin sangartar kakarta ce. Tana da ƙawaye wanda ganin farko sai sun tashi kanki. Kar ki ji na ce ƙawaye, ina nufin ƙartin maza ɗirka ɗirka duk ƙawayenta ne. Kuma tana da mugun ƙwaƙwalwa, yanzu haka digiri na uku take shirin farawa, kuma tana aiki da hukumar custom ta nan ƙasar, duk wani iskanci ta san kusfarsa domin ta saba ganin tsageru." Husna cikin rawar jiki ta taso ta ce, "Kin ga Widad, ki rufa wa kanki asiri, ki rabu da ubanta, domin daga jin wannan labari kin san muguwa ce." Wani shu'umin murmushi Widad ta saki tare da cewa, "Kin gani ko duk abin nan da aka faɗa a kanta bai firgita ni ba ko ɗaya, don kowane ɗan iska yana da uba kuma dole ya biyayya a gaban iyayensa. In dai yana son iskancin nasa ya gaba." Duka suka zaro ido suka yi suna kallon ta cikin tsoro. Mujahida ce ta katse musu shirin ta hanyar yin tafi tare da cewa, "Gaskiya ne Mrs. Uncle ɗinmu, jarumtar ki na burge ni, daman ni na tsane ta. Kin san wani abu? Nafisa ita ta kutun kutun ta raba antinmu da auren yaya Shirin fa." Widad ta ce, "Waye kuma Shirin?" "SB yayan Affan," cewar Nafisa. Widad ta taɓa baki tare da cewa, "Oh to, amma ita wannan ko kallo za ta ishe shi a ba kamar muciya?" Mujahida ta yi dariya ta ce, "Ke dai bari, kuma a haka ita Ammi da Hajjan kakarta suka haɗa aurenta da shi, kuma ya ce baya so. A yadda na ji kakansu wato Papa ya bashi wasu watanni ya samo mata ko kuma ya yarda da ƙudurinsu ya aura masa ita." Widad ta ce, "To fa, auren dole za su yi masa kenan, shi yasa kullum ka gan shi kamar mai damuwa, ashe sauko shi akai a gaba. To Allah ya kyauta, mu tashi mu tafi, dare yana yi, kar mami ta tsire ni."
Can kuwa ɓangaren Munira, da ƙyar ƙawarta mai suna Zubi ta kama ta suka fita tana kuka wiwi, tana cin alwashin kawo ƙarshen Widad ko 'yar gidan uban wace. Saboda tunda take da mahaifinta da girmanta dai bai taɓa kai hannunsa jikinta da sunan duka ba sai a dalilinta. Sai ta sa a gano mata ko wace ce ko ta halin ƙaƙa ne. Su Widad kuwa Husna aka fara saukewa sai ita suka yi sallama, tana shiga ana kiran Magrib. Da haka alwala ta yi domin yin niyyar sallah. Kuma Hajiya Widad ko da wasa bata faɗa wa kowa Uncle Dakta ya kai su siyayya ba, sai dai ta ce sun yi waya ya zo har gidansu Khadija, shine ya kawo musu abubuwa har ya bata abin da ta taho da shi gida. Da haka suka yarda ba tare da zargin komai ba, don sun san ta ba ta rufa-rufa. Ita kuwa saboda kar zancen 'yar gidan Uncle ya bayyana ta ɗaga wa mahaifiyarta hankali, shi yasa ta gyara zancen. Da gudu ta shigo ɓangaren kakarta tana kiran Hajjan, Hajjan. Zubi ce ta riƙe ta tana cewa, "Ki a hankali malama, malama, kar ki ɗaga wa tsohuwar mutane hankali." Bayan da ke yawo a cikin ɓangaren ne suka zuba masu ido suna kallon su. A fusace ta daka musu tsawa, kowa ya kama gabansa. Zaɓar ta zo ta zauna kan ƙatuwar kujerar da ke falo ɗin tana faɗin, "Dole ma Hajjan ta ji wannan abin da Daddy zai yi. Ya rasa abin da zai saka min da shi sai da wannan abin. Yarinyar da a haihuwar kaji 'yata ce ta biyar, to tun wurgwara ma ai wa tufkar hanci." Tana huci. Hajjan ce ta fito cikin takun izza na jinin sarauta tana duban inda Munira ke zaune ta ce, "Lafiya?" Cikin kuka da sangarta ta fara faɗa mata gaskiya da ƙarya akan abin da ya faru. Nan fa cikin ɓacin rai Hajjan ta miƙe akan wata banza zai bige ki a bainar nasi dan ya zubar da mutuncinki a gabanta, to kowace ce dole ya rabu da ita. Duk da ina buƙatar ya yi auren, amma ba zan lamunci a raba uba da ‘yarsa ba. Maza ungo wayata danno min kiransa. Karɓa tai tana jin zuciyarta fes kafin kuma ta san abin yi akan ‘yar iskar tasa a cewarta. Bugu biyu ya ɗaga cikin girmamawa yana cewa, "Barka da warhaka, Hajjan." Bai ƙarasa ba ta dakatar da shi da cewa, "Duk inda kake ka zo yanzu, ina neman ka." Ta katse wayar. Munira kuwa kallon Zubi ta yi suka saki murmushi a tare kafin ta matso kusa da ita ta ce, "Su sa wa Daddy na ido har su gano mana gidan su yarinyar da yake zuwa, kin ji?" Ta daka mata kai tana miƙewa. Duk waɗannan abubuwan cikin raɗa suke yi don ba ta son Hajjan ta je su. Uncle Dakta ko yana ajiye kiran ya san Munira ce ta haɗa shi da mahaifiyarsa. A fili ya furta, "Na shirya ko ma menene Munira. A wannan karan ba mai raba ni da auren da na yi niyyar yi wallahi." Ya tattara komatsansa na ofis ya shiga motarsa ya nufi babban gidansu na sarauta. Wajen mintuna 20 da kiran da suka yi wa Uncle Dakta suna jiran shigowarsa, Zubi na faɗa mata yadda suka yi da Biye, sai gashi nan ya shigo. Ba shiri Zubi ta fita ta koma can ɓangaren ma'aikata don ta jira ƙawar tata. Ita kuwa gyara zama ta yi tana haɗa rai, shi kuwa bawan Allah zaman dirshayi a gaban Hajjan, dukkan ya ce wani abu ta fara zazzaga masa masifa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sannan ta ce, "Ina so na san alaƙarka da ita yarinyar, 'yar gidan uban waye ce?" Cike da ɓacin rai ya ɗago tare da duban inda Munira take ce, "Ba 'yar kowa bace ba Hajjan, kuma alaƙar da ta haɗa mu kawai soyayya ce, kuma ina son ta. Yanzu haka zan je na sanar da Papa in Sultan ya zo a haɗa aure na da na Munira da Shirin insha Allahu." A firgice ta ɗago tana nuna shi tare da cewa, "Haba, haba Daddy, wannan 'yar cikin naka ko ma a ce jikarka, ka ji tsoron Allah." Wata gigitar tsawa ya daka mata ta shiga taitayinta. Ya dubi Hajjan ya ce, "Kin ga Hajjan, ki daina biye wa yarinyar nan. Burin ki na yi aure amma ita kullum wargatsawa take. Kwanaki da na nemi auren Hajara abin ya lalace, ba kowa ba ne ita ce. Shiru kawai ne mata, ta je ta ce wai ni ba mutumin arziki ba ne. An sha fama da ni da ƙyar na saito. Haka fa ta ce a matsayina na ubanta. To wannan karin ko me zaki sai na aure ta." Hajjan kasa magana ta in har abin da ya faɗa gaskiya ne to Munira an yi ‘yar banza. Ta ɗago ta kalli Munira ta ce, "Kin kyauta, kuma a wannan karin ina goyon bayansa. Ki duk abin da zaki, sha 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 kawai." Ta miƙe tare da cewa, "Allah ya yi maka albarka, je ka abinka." Ya miƙe duk suka bar ta a gurin. Munira ji ta yi kamar ta yi hauka, wani kuka da takaici suka rufa mata. Zubi ce ta shigo ganin fitar daɗin Munira ta ce, "Munira, lafiya kuwa? Mun yi nasara ko?" Munira ta ce, "Sun ƙi, sun ƙi Zubi, kuma in dai ina numfashi Daddy ba zai taɓa aure ba. Babu wadda uwata za ta yi kishi da ita a lahira, dole na nema wa uwata ‘yanci, na rantse. Dama ai ba wani son ta yake ba, na ji labari shi yasa yake neman wacce za ta mantar da shi ita, to mu zuba ni da su." Tun daga wannan rana Munira ta sa ido akan shige da ficen mahaifinta. Ɓangaren Hisham ko zuwa yanzu hankalinsa ya tashi, ya matsa akan a zo a nema masa auren Widad kafin wani ya zo ya yi masa kafa. Yanzu haka ya shirya tsaf ya nufi ƙasar su. SB kuwa yanzu wani binciken sunkuru suke wa Uncle Dakta, ta haka suka gano shirin Munira, amma ba su san menene ainihin abin da take son aiwatarwa ba. Saboda kwanaki sun gano mota da take bin Uncle Dakta har zuwa gidan su Widad. Ba su tabbatar da zargin su ba sai da Affan ya ga motar na bin bayan Widad lokacin za ta makaranta.
Ba kuma sau ɗaya ba, a nan ne suka yanke hukuncin su ma bibiyar su. Uncle Dakta ya samu baban Sudais akan yana so ya turo magabatansa nan da sati ɗaya. A kuma daidai lokacin Abi ya zo ya sanar da musu Hisham ya tafi taho da magabatansu domin neman auren Widad. Baban Sudais, wato Kawu Sunusi, kamar yadda suke faɗa masa, ya ba da shawarar yarinyar ta fitar da wanda take so sai a tsaida guda ɗaya, amma Mami ta ce sai dai ta tsayar da Hisham domin da ta yi niyyar ƙyale mata wanda take so, amma kwana biyun nan mafarkai marasa kyau take yi akan alaƙar Widad da Dakta. Saboda wannan dalilin yasa aka kasa tsaida ƙwaƙƙwaran mutum ɗaya, dole suka zuba wa sarautar Allah ido. Iya ta ce duk wanda iyayensa suka riga shine zai zama mijin Widad. Ita dai Widad jinsu take, amma zuciyarta ta fi karkata ga Uncle Dakta. Ƙasar Turabiya ƙasa ce mai tarihin mutane da yawa wanda ba za su ƙirgu ba. Akwai gine-gine masu tarin kyau, mafi yawancin 'yan ƙasar Larabawa ne kuma farare, sai kuma baƙi su ma na kowace ƙabila. Kuma su ma masarauta ce ke mulkar ƙasar. Galibin tattalin arzikin masarautar kacokan ya fito ne daga ɗanyen man fetur da suke fitarwa. Tana cikin ƙasashen da suke amfanuwa da arzikin man fetur. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin masarautar Turabiya da Haurobiya, domin su Turabiya ba su da ƙasar noma, ta Haurobiya ake shigar musu da duk wani abin da ya danganci noma. Su kuma ƙasar Haurobiya ba su da man fetur, ta Turabiya suke samu, shi yasa alaƙar su ta yi ƙarfi sosai kuma suka haɗa kansu domin samun zaman lafiyarsu. Sultan Abdulkarim Muhammad Bello shine sarki na bakwai a masarautar Turabiya wanda ya gaji sarauta bayan gwagwarmayar rayuwa da rasuwar mahaifinsa a yanzu haka, kamar yadda tarihin masarauta ke faɗi. Matarsa ɗaya yanzu. Ya rayu cikin maraici da ƙunci na 'yan ubanci tun yana yaro. Mahaifiyarsa ta rasu, ya taso a hannun kishiyar mahaifiyarsa Hajiya Aisha, wacce ake kira da Amma. Gulzar babban birnin gari ne wanda kuma a ciki ne babbar masarautar Balla take da zama. Ƙatoton gini ne iya ganinka, amma baka isa ka gano ƙarshensa ba. Babban gate ɗin na nufa, tabbas Allah ya yi tsari da fikira a ƙwaƙwalwar magina, domin tabbas duk maginin masarautar nan ba ƙaramin kai ne da shi ba. Idan ka shigo gate ɗin farko, duk ɗakuna ne da ɓangare-ɓangare na bayi da ma'aikata da lambuna da makarantar cikin masarautar da sauransu. Gate na biyu ƙofofi ne wajen takwas a ciki. Ɓangaren tsohon sarki marigayi, wanda a ciki shi ma ƙofofi shida ne na matansa da nasa. Ƙofa ta biyu ta yaransa ce wanda suke aure a ciki. Ƙofa ta uku, wacce ita ce ta tsakiya, ɓangaren sarki ne, wato sultan ɗin yanzu, kuma a cikin ƙofarsa ne ɓangare shida ne. Shi ma amma kuma mata ɗaya ce a halin yanzu, kuma babu ɗa ko ɗaya a tare da shi. Ƙofa ta huɗu ta ma'aikata masu girkin masarauta na musamman ce. Ƙofa ta biyar ta tsofaffin bayi wanda sun zama kamar dattawan masarauta. Ƙofa ta shida ta wasu bayin ce, amma su kamar ɓangare ne na koyarwa mutane sha'anin abin da ya shafi masarauta. Ƙofa ta bakwai zallar ma'ajiyar kayan yaƙi da abubuwan tarihi ne na masarauta. Ƙofa ta takwas kuwa ƙofa ce da take sada mutum cikin wani gonaki na masarauta, kuma a ciki ne manya-manyan gurin taron masarauta suke da kuma inda sarki yake hutawa, wannan kenan. Ƙofar da za ta sada ka da cikin iyalan marigayi Sultan na nufa, gurin dattijuwar arziki, wato Malika Amma. Wata tsohuwa ce aka shigo da ita ɓangaren Malika Amma daga ɓangaren dattijan bayi na musamman. Bayi kewaye da ita suna mata sannu cikin harshen Larabci. Can na ga ana mammatsawa gefe. Wata Balarabiya ce ko Bafillataniya ce oho, cikin shigar masarautar Balla cikin alfarma. Cikin tausayi ta matsa gefen tsohuwar tana cewa, "Ajuza, Ajuza, jikin naki har yanzu?" Cikin ƙarfin hali wacce aka kira da Ajuza ta ce, "Da alama wannan cutar tawa ba ta tashi ba ce. Ina so na faɗa miki wani sirri ne Malika, amma don Allah ku gafarce ni. Na yi ɓoye da sirrin nan don kar na rasa ta ga baki ɗaya." Tari ne ya kubce mata ta kasa magana. Ganin tarin da ya tunike ta, Malika ta ce, "Ai maza a je a faɗa wa Sultan Malik ɗin garin kenan, jikin Ajuza ya tashi." Bayan tafiyar ɗan aiken, Ajuza ta ce cikin ƙarfin hali, "Malika amma ba sai kin kira kowa ba, mutuwa zan yi. Abu ɗaya nake son na sanar da ke. In har Allah ya sake haɗa fuskokin Malika Aisha, ki ce ta yafe min kuma ki bata wannan." Ta miƙo wata baƙar leda sannan ta ce, "Za ki iya buɗewa domin ki tallafa mata da neman ahalinta." Zaro ido ta yi Malika amma tana cewa, "Wani ahali nata kike nufi? Daman ba 'yar uwarki ba ce?" Ajuza ta ce, "Tabbas na yi muku ƙarya, amma ku yafe ni. Duk abin da kuke buƙata game da Malika Aisha na rubuta shi a ciki, kuma na so na samu wanda ya gano inda take kafin ƙasa ta rufe idona. Amma ga dukkan alamu ba za mu gana ba." Malika amma ce ta ce cikin ruɗewa, "To iyayen nata suna raye ne, Ajuza?" Cikin sarƙewar tari ta ce, "Ko ba sa raye, ita daga tsatso na daraja ta fito."
A nan take tari ya ƙara turnuƙe ta, kuma a daidai nan Sultan ya shigo, akan idonsa Ajuza ta amsa kiran ubangijinta. Leda da ta ba Malika amma ita ta sake ƙanƙamewa tana zubar da hawaye. Ta shaƙu da Ajuza a duk cikin bayinta, mace ce mai tsoron Allah da dattaku. Ko kaɗan ba ruwanta da munafurci. Haka ahalin masarautar kowa ya ji mutuwar Ajuza, tsohuwar kirki, aka haɗa aka kai ta gidanta na gaskiya. A ran da Ajuza ta cika kwana 3 da daddare Malika amma ta yi sanarwa tana son ta gana da Sultan bisa muhimmiyar magana. Shiri mai kyau aka yi a ɓangaren Sultan na tarbar Malika amma. Daga shi sai ita a babban falonsa, bai kawo komai a zuwanta nata ba, domin takan shirya ganawa da shi musamman don kwantar mai da hankali. Tun bayan rasa babban abu a rayuwarsa. Shiru duk suka yi bayan gaisawa da ya miƙa mata a matsayinta na uwa a gare shi. Shi ya fara cewa, "Hisham an faɗa min yana hanya akan batun auren da yake nema." Ta ce, "Masha Allah." Sannan ta ce, "Malik, akwai babbar magana game da Malika Aisha." A firgice ya ɗago yana cewa, "An samu inda suke ne amma?" Cikin kwantar da kai ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Kullum jikina yana bani tana nan cikin ƙoshin lafiya. Yanzu dai ungo wannan." Ta miƙa masa ledar da Ajuza ta bata. Cikin ruɗewa ya sa hannu ya karɓa yana kallonta. Ta ce, "Kafin Ajuza ta rasu, ta bani wannan, ta tabbatar min da cewa Malika Aisha 'yar wani ahali mai daraja ce. Amma duk wani abin da muke so mu ji yana cikin wannan ledar." Cikin sauri ya buɗe, takardu ne da rigunan yara har da ɗan kunne da munduwar ƙafa ta yara, da gani na zinari ne, sai takarda guda biyu. Ya buɗe doguwar takardar da ya fara cin karo da ita, wacce ta fara da haka. "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryuda Abdulmutallif. Mahaifiyata 'yar asalin ƙasar Haurobiya ce cikin garin Dima. Mu biyu mahaifiyarmu ta haifa, ni da ƙanwata Mardiya. Talakawa ne mu ƙwarai, da haka mahaifiyarmu ta taso cikin aikin bauta na gidan ministan Dima. Ta haka muka girma cikin wannan bautar har Allah ya haɗa auren Sultan ɗin Haurobiya da 'yar ministan Dima. To a wannan lokacin ne suka buƙaci mahaifiyarmu ta ba da 'yarta guda ɗaya domin sun yarda da ita da riƙon amanarta, don ta zauna tare da 'yarsu. Mahaifiyarmu ta amince ta ba da ni a matsayin amintacciyar Hajjan. Mun rayu da baiwar Allah nan cikin haƙuri domin mace ce mafaɗaciya, sai dai tana da kyauta, za ta ci mutuncinka sannan ta yi ma duk wani abu da za ta yi ma. Haka zalika mace ce mai buri. Ban yi dogon zama da ita ba, Sultan ɗin nan wato Sultan Muhammad ya zo garin Haurobiya, ya zo auren Malika amma ƙanwa ga sarkin Haurobiya. Nan ne kuma a cikin bayansa Salmani ya nuna sha'awar aurena. Kuma ba musu aka amince aka ɗaura aurena a lokacin auren Malika amma da Sultan. Sakamakon wannan auren da na yi ne Hajjan ta ɗauko ƙanwata Mardiya a madadina. Tun da na zo ƙasar nan ban ƙara zuwa gida ba sai bayan tsawon lokaci, wanda a lokacin na haifi yara biyar duk maza. Sai a sannan na je wajen ƙanwata da mahaifiyata, amma su sun sha zuwa gona. Zuwan da na yi ne na je na tarar da ƙanwata cikin wani hali. Halin da take ciki shine akan masarautar Haurobiya, kamar yadda yawancin masarautu burinsu a haifin maza. To a wannan lokacin su burinsu su haifi ƴa mace. Balle ita kuma Hajjan bata haihu da wuri ba ma, amma lokacin uwar gidanta wacce suke kira da Ummi ta haihu duk maza. Kuma sanda na je Ummi ta haifi mace ƴa ɗaya tilo kaf masarautar da aka haifa musu a wannan lokacin. Wannan dalilin ne yasa duk wata soyayya suka ɗora ta akan yarinyar nan wacce bata fi shekara 2 ba. Ita kuma Hajjan babu abin da ta tsana kamar yarinyar. A lokacin tana da wanda kusan sa'an Malika Aisha ne, amma an fi nuna wa Malika Aisha so fiye da ɗanta. Kasancewar Malika Aisha a wannan lokacin ita ce mace ɗaya a dangin da aka haifa. Bayan haka mace ce mai kishi, ba ta son a fifita ta a kowane fanni. Taka ta saboda kishiyoyinta da yawa, wasu suka mutu, wata kuma ta haukata. Abin da ya ɗaga min hankali shine abin da Mardiya ta faɗa min na shirin Hajjan da ta ji suna faɗa na jefa Malika Aisha a cikin rijiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Tsananin Rabo. Akwai wata da naga ta yi comment da cewa tana so ta ji tarihin Mami. To Allah ya kama lokacin, ga tarihin Mami zaki ci shi. Fatan kuna bibiyar mu, kuma kada a manta da subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
Ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.